Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma yanda ake sarrafa su cikin sauƙi. Yau cikin ikon Allah muna ɗauke da wani bayani ne akan wasu kalolin abinci muhimmai waɗanda suke ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da basira, ta yadda mutum zai zamanto mai wato saurin riƙe abubuwa, musamman karatu. Wannan abinciccika za su taimaka wa musamman ɗalibai da makamantan haka. Kar ku ji na ce ɗalibai ku yi tunanin sai yara kaɗai. Wannan maganin har baban yaro ma zai iya yin amfani da shi, kuma cikin ikon Allah za a ga dacewar al'amarin. Bayan haka, wannan muhimman kalolin abinci abubuwa ne masu matuƙar sauƙi waɗanda ake samun su a cikin sauƙi, musamman ma dai a ƙasar Hausa. Na farko daga cikin abubuwan da muke bayani a kansu shine ganyen salak tare da kabeji. Ganyen salak da kabeji abubuwa ne masu ɗauke da matuƙar amfani a jikin mutum, especially ɓangaren ƙwaƙwalwa. Idan mutum yana yawan amfani da su, to zai kasance mai ƙarfin hadda tare da kuma kaifin ƙwaƙwalwa na gane abubuwan da ake karantawa cikin ikon Allah. Sai na biyu shine nau'uka na gyaɗa, kamar gyaɗa irin wadda muka sani, groundnut, kowace kala, amfani da ita musamman dafaffiya yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, ko kuma gyaɗar ƙuriga wacce ake cewa gujiya, ita ma amfani da ita yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Sai kuma gyaɗa ta miya wacce ake cewa gyaɗar ƙanshi, ita ma wannan gyaɗar tana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa ga wanda yake amfani da ita. Na biyu shine nau'in riɗi, kamar riɗi ana iya yin amfani da shi shi kaɗai, kuma ana iya sarrafa shi ta hanyoyi da dama kamar cikin abinci ko wani abu makamancin haka. Ko hulba, ita ma tana daga cikin nau'in riɗi, ko kuma algarib. Ana yin shayi da su domin samun taimakawa ƙwaƙwalwa wajen samun natsuwa tare da saurin fahimtar abubuwa. Sai abu na huɗu shine wato blueberry. Blueberry wani tsiro ne daga cikin ‘ya'yan itace masu ƙamshi wanda shi ma yana da matuƙar amfani ga wanda yake cin sa ko yake shan sa, to insha Allahu zai samu kaifin basira da yawan fahimta na ƙwaƙwalwa. Sai abu na biyar, wato shine ruman. Shi ma ruman majority na san mutane sun san shi. Yana daga cikin wasu ‘ya'yan itatuwa waɗanda Allah ya albarkace mu da su tun daga ƙasar Hausa zuwa nahiyar Europe ko Asiya. Don haka shi ma amfani da shi yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Sai kuma abu na shida, wato mint. Mint yana nufin na'ana'a. Na'ana'a tana ɗaya daga cikin abubuwa masu ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Ana shan ta a shayi ko a riƙa daka ta a yi yaji da ita ana sawa a abinci, ko kuma a yi manta a riƙa girki da shi, a riƙa kuma shafawa a ka, in mace ce ta riƙa kitso da shi. Hakan zai sa mata kaifin basira da saurin gane abubuwa. Sai abu na bakwai shine zuma, especially farar saƙa. Yawan amfani da ita ko a cikin wani abu ko kuma mutum ya riƙa sha haka kawai, cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare, yana ƙara wa mutum kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Sai kuma wato man kwakwa.
Shi ma man kwakwa ana amfani da shi ta ɓangarori guda biyu, ana sha kuma ana shafawa a jiki. Hakan yana ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Alhamdulillah.